Shekara ƙara kuɗin makaranta ake yi. Ta yaya ɗan talaka zai samu dama har ya yi karatu? Idan har talaka ya samu dama ya yi karatu, wannan shine zai ba mu gobe, mu samu gobe mai kyau. Idan har ɗan talaka baya yin ilimi, ta yaya ɗan talaka zai zo ya yi jagoranci a ƙasar nan? Ko kuma ana so sai manya kawai 'ya'yan masu kuɗi ne za su ta jagoran mu? Ai ba zai yi haka ba, tunda su ma 'yan ƙasa ne, mu ma 'ya'yan talakawa 'yan ƙasa ne. Ya kamata a rinka barin mu ma 'ya'yan talakawa.
Bani da wani buƙatar wani tallafi ko wani abu, amma dan al'umma ne kullum neman taimako a kasuwa, a masallaci, yaran mu a wannan yau kaya yi tsada oga. A tura sakonmu da shugabanni oga, a tura su ji tausayi, su sassauta mana. Mu ba wai wannan zanga-zangar na lumana ne, ba wai na taɓa kayan kowa ba oga, ba wai na taɓa kayan kowa.
Kullum ina magana akan cewa ni bana goyon bayan wannan zanga-zanga, amma ba wai bana goyon baya saboda komai na tafiya daidai ba ne a Najeriya. Abin da nake faɗa shine yanzu kowa yana wuya. Idan an fito zanga-zangar nan, Allah kaɗai ya san me zai faru, saboda kowa ya yi fushi. To shi yasa yanzu mun fito ne muna sa ido akan matasan, in za su yi zanga-zangar su, su tsaya a waje ɗaya, ba wanda zai hana su. Amma kada a hau kan titi, kada a taɓa kayan kowa, kada a yi kone-kone, kada a yi zage-zage. Kuma alhamdulillahi matasan ne sun ba haɗin kai, matasan sun ba haɗin kai gabaki ɗaya. Sun ce ba za su hau kan titi ba, ba za su yi kone-kone ba, ba za su yi zage-zage ba. Saboda haka da Allah su koma gefe su zauna, idan lokaci ya yi kowa sai zuwa. Mu ba ma goyon bayan a hau kan titi a yi wannan zanga-zanga. Yanzu ma dai muna ta ba su haƙuri ma matasan su yi haƙuri, kowa ya koma gida, insha Allah komai zai daidaita.
A kai tsaye kenan daga titin Kobi, yanda masu zanga-zanga suka fito suke zanga-zanga.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.